Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 24. A fannin wasu ma da kyar ta farka, ta finciko kanta ta yi ƙasa, ta nufi toilet da sauri don gabatar da ibadarta. Da kyar ta yi sallah, jikinta sai rawa yake. Gaba ɗaya sanyi ya hana ta sakat. Ta samu waje ta takure kanta a cikin bargo, tana ɗan jin ɗumi-ɗumi. A haka ta riƙa sharɓar baccinta kamar wadda ba ta da damuwar komai. Cikin sauri Tahir ya shirya kansa ya fita daga gidan ba tare da ma ya tsaya duba ta ba. Yau ko abinci ma bai samu ya siya mata ba saboda lattin da ya. Karfe 6:15 za su fara jarabawa, sannan yana da minti 10 ne kawai da zai kai shi makaranta. Babu ɓata lokaci ya isa bakin hall ɗin, ya san zuwa ƙarfe 10 za su iya gamawa su fito. A nan ya ƙudura akan zai saci jiki kafin su shiga wata fefar ta biyu, ya je kasuwa ya nemo mata abin da za ta ci, ya kai mata gida, sannan ya dawo makaranta a kan lokaci. A ɓangaren Wasimi kotun ƙarfe 8 ta farka, kuma da tsananin yunwa ta tashi. Ko cire kayan baccinta ba ta yi ba, idanunta a rufe ta nufo ƙasa. Ta shiga kicin neman abin da za ta ci. Yau ba ta tsaya jin wata fargaba ba, ta ɗauko tuwon sakwaranta na jiya. Ta kunna gas da kyar ta hau ɗumamawa. Kamar yadda ta yi jiya, bai wani ɗumamu ba ta sauke ta fara ci. Bata ko damu da tsamin da miyar ta yi ba, har sai da ta ci kusan rabi sannan ta fara jin ta ƙoshi. Tun daga nan cikin ta ya soma mata ciwo. A haka dai ta miƙe cikin basar da shi. Ta ɗan yi wanke-wanke ta tsaftace kicin ɗin tsaf. Ta ɗauko mofa tana ƙoƙarin goge tas ɗin ta fara jin zuciyarta na tashi kamar za ta yi amai. Dakatawa ta yi na ɗan wani lokaci, kafin nan ta soma jin tsananin murɗewar ciki. A take ta kai hannunta wajen ta damƙe tana fidda numfashi da kyar. Kankace kwabo cikin nata ya hargitse yana ƙara murɗawa sosai, har sai da ta silale ta zube akan gwiwarta. Ba tare da ta yi aune ba cikin nata ya fara mata wani ƙuwu, yana ba da wani irin sauti mara daɗi. Da gudu ta haura sama ta wuce toilet. Aiko sai ga gudawa. Kan ta gama gaba ɗaya ƙarfin jikinta ya ƙasa. So biyu tana yin gudawa, can kuma sai ya tsaya. Amma kuma kankace me, sai ga amai kamar hanjin cikinta za su tsiyaye. Jikinta a mugun kasala ta fito ta kwanta shar a ƙasa. Sai sauke numfashi take, idanuwanta sun juye kamar wadda ta shawu. Hawaye ko sai sakowa suke suna gangarowa akan kumatunta. Ta limshe idanun nata a hankali tana juye-juye, daga nan bata ƙara sanin inda hankalinta yake ba. Karfe 10 da kusan minti 15 Tahir ya iso bakin gate ɗin. Ya gyara fakin ɗinsa a waje, sannan ya buɗe ya ƙaramar ƙofa ya shigo cikin gidan. Sauri yake da wata babbar leda a hannunsa da ya tarkato mata kayan cima. Ganin ko ina na gidan shiru ya sa ya haura sama da red ɗakinta. Da sallama a bakinsa ya tura ƙofar ya leƙa ciki. Ganinta a rigingine a ƙasa ya sa ya aje leda tun daga nan ya ƙaraso kanta a hanzarce. Tattaɓa ta yi, ganin alamar kamar ba ta wani ƙwaƙwaran motsi. Dan jikinta ya mutu muris kamar wadda ta suma. Hatta idanuwanta ba ta da kuzarin buɗe su. Ƙamshin turarensa ne kawai sanar da ita cewar shi ne a kanta. Ya ɗan taɓa ƙirjinta, nan ya ji tana numfashi ciki-ciki. Ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Yunƙurin ɗago ta yake sanyi, ya ga ta miƙe a susuce ta soma wani irin amai. Har ta gama aman yana kallon ta bai ce da ita komai ba, yana dai lura da yanayinta. Sai ya sa hannu ya sunkuce ta gaba ɗaya ya aje ta akan gado. Ita kuma ta jingina da jikin bangon gadon tana fidda numfashi kaɗan-kaɗan. Cikin gaggawa shiga tattara wajen da ta yi aman, ya kimtsa komai. Bayan ya kammala ya ɗauke ta a hannunsa, daga nan bai tsaya da ita ko ina ba sai ɗakinsa. Lafiya ta yi a jikinsa, jikinta babu inda yake da sauran ƙarfi. Duk ta sake mishi nauyi ta yi laƙwas, sai nishi take sama-sama kamar wadda ciwonta na asma yake shirin tashi. A hankali cikin nutsuwa ya sauke ta akan kujera, ya zare lab coat ɗin da ke jikinsa, sannan ya ɗauki tishu yana share mata baki da inda aman ya ɓata. Kana ganin ta kasan bata da wani kuzari, saboda ta yi aman sosai, sai kishin gidar da ita ya kaɗan ya shiga duba ta, a nan ya gano ciwon ciki ne yake damunta. Ya shiga ban ɗaki ya ɗauko towel, tana ji ya cire mata kayan jikinta, amma bata iya komai ba, saboda yadda kanta yake juyawa da jiri, ga wani irin tashin zuciya da take ji kamar sabon shiga ciki. Tuntuni ta fahimci abincin da ta ci ne ya jawo mata tsurewa. Turo baki take a shagwabe don dama har cikin ranta ba wani jin daɗin abincin kasuwa take ba. Ta fi son idan za ta ci abinci ta ci shi sabo wanda aka girka shi yanzu da ɗuminsa. Tallafo ta yi suka shiga ban ɗakin tare, ya kunna mata ruwa a bakin sink, ta wanke bakinta. Ya jawo ta suka yi ɗaki, sannan ya bata maganin ciwon ciki ƙwalli ɗaya ta sha. Allah Allah take kare ce zai mata wanka, ganin duk zufa ya mamaye ta.
Ta kuma langwaɓe masa wuya tana noƙewa kamar mai jin bacci. Bai ma lura da abin da take ba, ya kwantar da ita a hankali akan gadonsa, sannan ya buɗe durowarsa ya fito da Flagyl, ya ɗaura mata a hannu, wanda ko minti 5 bai yi ba ta ɓingire da bacci. Ya ɗan jima yana tsaye a kanta, a lokaci ɗaya kuma yana lura da adadin lokacin da ya rage mishi ya shiga makaranta. A rayuwarsa bai taɓa shiga yanayi irin wannan ba, musamman a lokacin da yake buƙatar nutsuwa da sallama ga karatunsa. Sai kuma gashi an samu akasin hakan ne ke ta faruwa da shi. Yau da a ce ba wata muhimmiyar jarabawa ba ce da shi, da ya haƙura da zuwa makarantar ya zauna da ita, don ya fahimci matsalarta da damuwarta. Duk tsoronsa kar Wasime ta shiga wani ƙunci da damuwa ba tare da ya sani ba. Gani yake kamar duk abin da ya afku ba laifinta ba ne, kuma ba nashi ba ne. Haka zalika ba na Biltu ba ne da ta yanke hukuncin ficewa daga rayuwarsu a lokacin da suka fi buƙatar ta a kusa da su. Laifin duk na iyayensa ne da suka share shi. A tunaninsu Biltu ce za ta zame masa komai, bai da wata damuwa. Ya sha mamaki da har yanzu bai ga kiran ko ɗaya daga cikinsu ba game da kes ɗin Biltin. Ya san dai zuwa yanzu kawunta zai neme su ya musu bayani, ko don akan shari'a da za a gudanar tsakaninta da Malam Musa. Amma yau gashi ana neman cika sati guda da faruwar abin, har yanzu babu wanda ya neme shi. Da alamun ma ba su ji abin da ke faruwa a gidansu ba. Shi dai ya riga ya yanke hukunci a ransa. In ma jiransa suke ya kira su don kanshi, to ba zai taɓa kira ba. A kan me ma zai kira? Gaba ɗaya haushinsu yake ji. Nauyi ne dai da suka ƙyale shi da shi a kansa, ya riga ya ɗauka, kuma baya jin hakan zai maida shi baya. Sai dai ma ya daɗa tarbiyyantar da shi domin ya daɗa fahimtar wasu faɗi tashin rayuwa. Ƙarfe 11:30 saura, ya dubi Wasime ya ga tana baccinta cikin kwanciyar hankali. A ran shi bai so ba, amma haka ya silale ya bata a ɗakin ya koma makaranta da gaggawa. Gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa, haka ya jarabawa ta yau. Bai da wani kataɓas, sai faman juye-juye yake a ransa da tunanin yadda ya barta a gida. Can bayan sun fito daga hall ɗin, da ya ji kamar ba zai iya jurewa ba. A karo na farko ya ziyarci ofishin training in command officer su, ya roƙi alfarmasa da cewar a masa afuwa, ba zai samu damar tsayawa training har yamma ba. Sakamakon zai kai ƙanwarsa asibiti a duba ta don ba ta jin daɗi. Da yake bai taɓa ɗaukar wani uzuri a wajen aikin ba, da wuri-wuri ogan nasu ya fahimce shi, sannan ya amince mishi ya dawo gida. Yana dawowa gidan ɗakin da take wuce, sai ya samu har ta farka tana ta faman amai, ga zazzaɓi ya rufe ta. Ya ƙaraso kanta ya rusuna game da tallafo ta a jikinsa. Nan da nan ya shiga taimaka mata ta ɗan kikkin tsakanta. Sannan ya je har cikin kayanta ya zaƙulo mata wani dogon hijabi purple color wanda ya kai mata har ƙasa. Ya ba ta ta zira a jikinta, sannan ya jawo hannunta suka yo waje. Ya buɗe mata mota ta shiga ta zauna, shi ma ya shiga suka kama hanyar asibiti. Don yau kwata-kwata bai da nutsuwa da zai ce zai duba ta da kanshi. A asibitin ma layi suka bi har aka zo kansu. Ya riƙo ta tana bin shi a baya, ya kai ta ciki, likita ya duba ta. Bayani ya masa akan babu wata matsala mai yawa a jikinta. Abincin da ta ci ne kawai yake ɗan reacting a jikinta, wanda ya sa har ta tsure ta shiga cikin yanayin. Bisa ga tambayoyin da likita ya riƙa mata, a ƙarshe ya ba su shawara da ta riƙa cin abinci mai kyau kuma ɗumamamme. Wasu 'yan magunguna ya rubuta ya miƙa ta ya rufe don ya je ya siya, a kan shi za a riƙa bata tana sha tsawon kwana 2. Ya yi wa likitan godiya, sannan ya riƙo hannunta suka yi waje, tana bin sa cikin tafiyarta mai sanyi. Sai take jin wata nutsuwa. Idan ya riƙe mata hannu hakan yana sa ta ji ta samu wata garkuwa. Tana jin kamar an damu da ita. Wajen ƙarfe 3 suka bar haraba asibitin. Kwanta da kanta ta yi a jikin kujerar motar ta limshe idanunta. Bata san inda suka dosa ba, jim kaɗan kawai ta ji motar ta tsaya. Ta buɗe limsassun idanunta tana waige-waige, sai ta ga har sun zo bakin wani ƙaton kemis ne. A can ta hange shi ya je ya siyo mata magani. Ta sauke ajiyar zuciya a kasalance tana mai ɗauke idanunta a kan shi. Aiko carab ta ido huɗu da ƙawarta Naja. Kallonsu ta riƙa yi tare da mahaifiyarta. Sun jero suna takawa, sun sha kwalliya da alamun biki za su je. Duk da ba ta jin ƙarfin jikinta amma ta kasa daurewa, ta buɗe murfin motar ta sauko. Daga ɗan nesa ta tsaya a jikin motar ta ƙwalla mata kira. A ɗan kaikaice Najat ta jiyo, suna haɗa ido da Wasime ta kwaso a guje ta zo ta rungume ta, suna dariya kamar wanda suka jima ba su ga juna ba. Hannunta Najat ta riƙo dukansu suna murmushi mai sanyi. Da yanayin mamaki akan fuskarta ta ce, "Wasime, me kike yi a nan wajen?" Kafin Wasimen ta buɗe baki ta bata amsa, sai ga maman Najat ta iso wajen. Wasime ta tsuguna har ƙasa ta gaishe ta. Matar ta kalle ta cikin murmushi ta amsa mata, ta ƙara da faɗin, "Ke ce Wasimin da ake ta bani labari ko?" Wasime ta miƙe tsaye kanta na kallon ƙasa cikin jin kunya. A hankali ta ce, "Eh, ni ce." "Masha Allah, ban taɓa ganin ki ba, ashe yau da rabon za mu haɗu." Sharaf Naja ta amshe magana.
Mama, ke ma kya faɗa, ita fa kullum tana ƙunshi a gidansu, ba ta ko neman mutane. Ba a fiye ganin ta ba sai a makaranta, kuma fa makwabta muke da su. Mama, aikin san gidan Profesa Oyiza ko? To a nan take fa. Maman ta gwalo ido cikin tsananin mamaki. Oh, Wasimi, dama ki 'yar gidan Profesa ce? Ayya, to ya aka yi ke ban san ki ba? Wasimi dai kallonta kawai take, ta rasa me za ta ce, don har ga Allah bata san me suke cewa ba, saboda har yanzu ita dai bata san asalin sunan maman Tahir ba. Kawai dai a matar Kasimu ta santa, sai dai kuma ta ji ana kiranta da mami. Hannunta ta ɗan ɗaga za ta sosa gefen kunnenta cikin tunanin amsa da za ta ba wa maman ƙawarta ta. A nan ne kuma Naja ta kalli filasta da ke makale a hannunta, inda aka saka mata ƙarin ruwan Flagyl ɗazu. Cikin mamaki ta ce, "La, subhanallahi, me ya same ki haka, Wasime?" Girgiza kanta ta cikin sauri tana faɗin, "Babu komai, ban da lafiya ne, amma na ji sauƙi." Da fuskar tausayi maman ta ce, "Ayya, sannu kin ji?" Wasime ta gyaɗa kanta kawai, ta mai da dubanta ga Naja tana faɗin, "Dan Allah yaushe za ki zo gidanmu?" Satar kallon mamanta Naja tai, sannan ta ce, "Ni ma ban sani ba, ai na ɗauka kin yi tafiya ne ma da na je ki shiru." "A'a, ban je ko ina ba. Ni kaɗai ce fa a gidanmu, yayana ma bai cika zama ba." Sai ta ɗan kalli maman Najan, ta daɗa marairaice fuska. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Dan Allah mama ki barta ta zo, kin ji?" Maman Naja ta yi murmushi tana kallon bakin Wasime da ta farta maganar, kamar wadda za ta yi kuka. "Kar ki damu, zan batta, amma sai ke ma kin zo mana sau ɗaya tukunna." Ta kuma makale wuya a sakalce ta ce, "Mama, ai shi ne ya ce kar in je ko ina, kuma baya dawowa sai cikin dare." Daga ido sama tai, sai gashi nan ya tankaro su cikin sauri da leda magani a hannu. Sauri tai ta ɗauke kanta cikin yanayin daɗa shagwaɓe murya, ta daɗa langabarwa da matar wuyarta sosai, ta ce, "Mama, don Allah idan ya zo ki ce masa kina so in zo gidanku, kin ji, wataƙila sai ya bar ni." Kanta ta shafa ta ce, "Kar ki damu, ni dama wasa nake miki, kin ga ai baki da lafiya, mu ne ma za mu fara zuwa har gida mu duba ki. Maman naki tafiya ta ne?" Bata kai gaba ta amsa ba sai gashi ya iso wajen. Matar na haɗa ido da shi ta gane shi tsaf, sai murmushi take faman jefo mishi. A taƙaice ya dube ta babu yabo babu fallasa. "Ina wuni ma?" Da fafaɗan murmushi akan fuskarta ta kalle shi. "Lafiya ƙalau, Tahir ko?" Bai amsa ba ya saki ɗan ƙaramin murmushi. Ta ci gaba da faɗin, "Ashe Profesa tana da ‘ya mace? Ayya, ai duk ba mu sani ba. To ya jikin ƙanwata ka? Na ji ta ce ba ta jin daɗin jikin." Kansa ya ɗan sosa kaɗan ya ce, "Jiki da sauƙi." "To Allah ya ƙara sauƙi. Insha Allah gobe za mu zo mu duba ta tare da Naja. Ke biki iya gaisuwa ba ne?" Cikin jin shakkarsa Naja ta rusuna har ƙasa ta ce, "Ina wuni yayan Wasime?" Murmushin dole ya kubce masa, ganin duk masu iri ɗaya ne da mutuniyar tashi. "Ya kike?" Ya amsa mata da sanyin murya. Ta miƙe tana faɗin, "Lafiya lau." "To shi kenan, mu za mu wuce. Wasime, Allah ya ƙara sauƙi. Insha Allah gobe in mun zo mun duba ki, ke ma sai ki zo mana wata rana in kin samu sauƙi." Tana faɗin hakan ta kalli Tayar da ɗan sakin fuska ta ce, "Yayi Tayar, ai zaka bar ta ta zo ɗin ko?" Shi ma faɗaɗa murmushinsa ya kawai ba tare da ya ce komai ba. Wasime ta gyaɗa kanta a hankali, a haka suka yi sallama suka bar wajen. Ba tare da ya ce komai ba ya je buɗe mata motar ta shiga, sannan ya zagaya wajen direba shi ma ya zauna. Ya aje ledan magungunan da ya siyo a gidan baya suka kama hanyar gida. Sun yi kusan minti 5 suna tafiya akan hanya ba tare da wani ya motsi a cikinsu ba. A ɗan sace juyo ya kalle ta, gami da jeho mata tambaya a ƙasaitance kamar ba da ita yake ba. "Su waye wa'annan ɗin?" Sassanyen idanunta ta ɗago ta kalle shi. Ta sauke ɓoye ya ajiye zuciya tana faɗin, "Naja ce da mamanta." Ya ɗage girarsa sama wadda ta zame masa al'ada. "Mhm. Wace kuma ita?" Ɗayan shiru ta yi, sannan ta ce, "Ƙawata ce a makaranta, kuma tare da ita muke bitar karatu a Islamiyya." Daga nan ya shiru bai ce da ita komai ba har suka iso gida. Gaba da za su wuce ƙofar gidan suna ja ya kalli gidan, da yake bai da wani nisa da su, dan bai fi gida uku ne a tsakaninsu ba. Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Ina tunanin nan ne gidansu ko?" Kallo ɗaya ta yi wajen da mamakinsa, kafin ta amsa da eh. Take ya haɗe rai, cikin yanayin tuhuma ya ce, "Ke ya aka kika sani? Yaushe kika taɓa zuwa nan ɗin?" Raurautai da idanunta. "Yaya, ban face na je ba, ita ta gaya min." Ta amsa masa a shagwaɓe. Hararar ta yi, daga nan bai sake cewa komai ba har suka shiga gida. Ya kashe motar, har yanzu suna ciki a zaune. Ya juyo yana kallanta, ita kuma ta sunkuya da kanta. Tausayinta ya gama kama shi. Kullum sai ya riƙa ganin kamar a takura take. Makure kanta ta yi waje ɗaya ta yi shiru, can ta ji kamar ana shirin kawo hannu kan shafaffen cikinta.
Ta yi saurin waro idanuwanta a kan shi. Take jikinta ya ɗaurawa. Da wata murya mai sanyi da bai saba mata magana da shi bai ce, ya jikin naki? Kallon cikin idanunsa ta riƙa yi tare da ɗora hannunta akan nashi. Ko cikin bai daina ciwo ba ne har yanzu? Ya kuma tambaya ganin ta yi shiru. Ita dai ta kasa amsa shi, sai daɗa ƙanƙame jikinta take. Rankwafowa ya kaɗan dab da ita, ya ƙara ɗora hannun nasa akan cikinta. Ya ɗan shafa kaɗan yana hura mata sassanyen iska ta bakinsa akan fuska. Magana fa nake miki. Wani yar ta ji kamar shokin yana bin sassan jikinta, yayin da gaɓoɓin jikinta ke sacewa a hankali. A kasalance ta buɗe idanunta da suka yi sanyi saboda rauni. Ta kalle shi, ƙwayar idanunta na cikowa da ruwan hawaye. Sai ta rasa me ma za ta ce mishi. Kawai sai ta fashe da sassanyen kuka mai tada hankali. Lamshe idanunsa yana sauraron ta. Jiya gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Ya juyo yana kallon yadda take kukan har da shasheƙa. Kafin ta fara faɗin, yaya dan Allah yaushe Bilti za ta dawo? Ni fa na gaji ne kuma ina jin tsoro. Kullum sai ka riƙa bari na ni kaɗai. Ni dai dan Allah ka kai ni wajenta. Cikin matsanancin kuka ta ƙarashe maganar har sai da ya ji dama bai tambaye ta komai ba. Share ta yi cikin dauriya, ya sa kai ya fita daga motar. Ya nufi hanyar gate ya je ya kulle, sannan ya dawo ya same ta. Ta haɗa kanta da gwiwa tana ta rera kuka. Hannunsa ya sa da ƙarfi ya raba kan nata da cinyarta, sannan ya kamo ta ya fito da ita daga motar. Ya rungume ta a jikinsa kafin nan suka yi cikin gida. Har suka kai ɗaki bata daina sauke hawayenta ba. Take numfashinta ya soma yin sama-sama, kamar da wasa ciwon asmanta ya tashi. Ta fara juye-juye tana jajjan numfashi sama-sama a wahale. Inhaler ta je ya ɗauko ya saka mata a baki ta zuƙa. Don kafin ta dawo hayyacinta ya jawo ta don kafin ta dawo hayyacinta ya jawo ta jikinsa ya rungume ta sosai. Sannan ya sa hannun shi a bayanta yana shafa alamar rarrashi. Haka ya dinga yi har sai da ta nutsu. Ta daɗa lafewa akan ƙirjinsa, duk jikinta ya sanyi, ta yi lamo tana jin saukar bugun zuciyarsa. Shi ko idanunsa gaba ɗaya sun kaɗa sun yi ja, yana jin kamar ya sako da fushinsa kawai ya ɗauke ta ya kai ta Abuja wajen maman shi, wataƙila za ta fi samun nutsuwa a can. Shi ma ba da ransa ya so yake barinta a cikin gidan ita kaɗai ba. Ya san abu ne mai wuya a kulle ka kai kaɗai a gida, musamman ma a matsayinka na yaro wanda bai mallaki hankalin kansa sosai ba. Shafa gadon bayanta ya riƙa yi a hankali, yayin da zuciyarsa ta nisa cikin wannan tunani. Ita ko ta yi lamo tare da ƙanƙame bayan rigarsa, don tana jin wata irin nutsuwa idan yana tare da ita. A ranta cewa take ina ma zai zauna da ita haka kullum tana kallonsa, da ba za ta taɓa jin wata damuwa ba. Ɗan ɗago fuskar ta yi suna kallon juna cikin sauƙi na nauyar ajiyar zuciya. I'm sorry, kin ji? Na san ba za ki fahimce ni yanzu ba, amma ki yi haƙuri. Ki yi duk abin da na ce miki. Jarabawa nake yi, shi yasa ba na samun lokaci. Kin fahimce ni? Bata ce komai ba, kanta kawai ta kawar gefe da yanayin damuwa. Sai ya tallafo fuskarta ta ya dawo da ita. Sai ya ga tana fidda wasu sababbin hawayen masu rauni. Zuciyarsa ta sake karyewa. Menene matsalar kuma? Murya kamar wadda za ta fashe mishi da kuka mai tsanani. Ni dai ba na son zama a nan ne ni kaɗai. Ba sai in riƙa binka wajen jarabawar ba. Wani irin murmushi ne ya kuɓuce masa, ya kuma dubanta ya ce, kina hauka ne? Baki ta turo gaba cikin yanayin shagwaba ta ce, to ka bari in je gidan suna jama na gobe. Yaya ka ji dan Allah, na maka alƙawarin ba zan je ko ina ba bayan nan, kuma kana dawowa gida ni ma sai in dawo. Na yi alƙawari Allah. Riƙo hannunta yana jin wani iri a cikin ransa. Cike da tausayinta a ran shi ya ce, to na ji. Iya abin da kike so kenan? Ta kuma turo baki gaba tana gyaɗa masa kai a hankali. Eh. Oke, to shi kenan. Sai ki daina cika min kunne da kuka ko? Ya miƙe tsaye yana fizar da iska ta bakin shi. Har ga Allah ba wai yana son hakan ba ne, amma ko don saboda samun kwanciyar hankalinta yana jin zai iya daurewa. Ta gefen idonsa ya ɗan kalle ta, muryarsa ciki ciki ce, na ji mamata tana cewa gobe za ta zo miki ko? Eh. Sai kuma ya ɗauke kansa a kanta. To sai ki tsaya su zo ɗin tukunna. In kin samu sauƙi ke sai ki je gidan ki dubo su. Amma so ɗaya kawai. Ta yi saurin maƙale wuyanta tana kallon shi cikin wata siga da ta nakasa mai gangar jiki. Irin bata amince da ta je so ɗayan ba kamar yadda ya ce. To fa, abokan hira. Anya tarayyar Wasimi da Sina Jako zai haifar da ɗa mai ido? Kamar mahaifiyarta tana da son jin ƙwaƙwaf ko? Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum Abokiyar hira.